Cin moriyan kasuwa ta cryptocurrency.
Yauwa jama'a, da fatan dai kowa yana nan lafiya, da fatan ana nan ana ta wato fafutuka, ana ta kai kawo. A yau dai mun fito ne mu nuna muku yanayin da mutum zai iya cin moriyar wannan kasuwa. Ko da yake kasuwa dai tana cikin wani yanayi na wato marari da kuma garari, amma ba shi zai hana a nuna ma mutane yadda za su iya cin moriyar kasuwan ba. A yanzu yadda kasuwa take, akwai abubuwa da dama da ya sa kasuwa ta yi ƙasa haka, kuma wannan yau ba shi muke so mu duba ba, muna so mu ga ya za a yi mutum ya ci moriyar kasuwa a yanda take. Na farko shine za ka duba ka ga akwai abin da ake ce ma top losers da kuma top gainers. Ko ba haka ba? So duk lokacin da ka ga kasuwa take waɗewa haka, abin da za ka yi shine zan nuna muku wajen da za mu shiga, sai ka zo nan ka duba wato ita wannan losers ɗin. So wannan losers ɗin shi za mu shiga, gashi mun shige ta, kuma da muka shiga ga abin da take nuna mana cewa muna da wata wato project mai suna UNP, wanda shi ma ɗin zan ƙara nuna mana shi da wannan wato arrow ɗin. Ga ta nan a nan, in ka duba ga cewa ta sauka da minus 21, ko ba haka ba? Kuma hakan nan akwai wata ita ma mai suna Dego, wanda ta sauka da ita ma minus 19. So a lokacin da ka duba wannan abun, the next thing da ya kamata mutum ya yi shine sai ya je ya duba a misali UNP ɗin, ya ga shin menene wannan UNP ɗin na farko, ya karanta ya ga menene take ciki, ya je ya duba me circulating supply nata kamar da kake gani a nan. A yanzu haka ga market cap nata so far is just 24 million, kuma ga circulating supply nata gaba ɗaya 4.something million ne, while maximum supply nashi kuma is just 10 million, and total supply nashi so far is 8.6 million. So daga nan jama'a, in ka dubi wannan, yana da kyau mutum ya ƙara shiga ya je bincike ya san me wannan project ɗin take ciki. In ka duba ka gane cewa project ɗin ka amanna da ita, to wannan project ɗin za ka iya zuwa ka sa kuɗinka a ciki. Sabida in ka sa nan ba da wani jimawa ba, za a iya samun wato ci gaba sosai na wato hauhawan farashi. A lokacin da farashi ta fara tashi, a lokacin za ka samu cewa za ka iya making good return on investment. Haka zalika a gurguje, don ba ma son wannan bidiyo ɗin yayi tsawo, kamar yanzu muka nuna muku yadda ake yi. Next ma abin da kuma shine a misali kamar yanzu irin su BNB da muka sani, wanda dole suna under hot project. Wannan kuma straight forward take suna under hot project ɗin nan. In ka dube su da kyau, za ka ga cewa project ne wanda suke yanzu haka suke da zafi sosai a wato a ranking na shi Binance kenan. Kuma kamar da kuka gani a hot ɗin ma akwai hot, wanda za ga alamun wannan wuta ɗin haka a jikinsu, wato kamar abu na ƙonewa, gashi nan wannan alama ɗin. So kamar da kaga BNB yana da wannan abu, kuma BNB a yanzu haka ta sauka tana 500 257.7 a yanzu. So amma me yake faruwa? In kana da hali za ka iya bagging irin wannan project ɗin bayan ka duba wannan abubuwan da muka nuna muku me wato BNB ya zo yi kuma me prospect ɗinsa. To in ka duba za ka iya bagging na BNB, don nan ba da jimawa ba BNB in ya tashi a yanayin abubuwan da suke da shi za ta iya skyrocketing zuwa 400, 500. So kaga a wannan lokaci ba ƙaramin riba mutum ya ci ba. Saboda haka ku bi mu a wannan shafin mu, za mu ci gaba da kawo muku wato project masu nagarta da ya kamata ku siya kuma ku wato yi trading nasu ku samu alkhairi. Mun gode, mu haɗu a sashinmu na gaba.